Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, masu saurare, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a wannan tasha mai albarka, mukan kawo muku bayanai da suka shafi lafiyanku, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A yau za mu bayar da fa'ida ne da ya shafi basir, ko basir mai tsiro, ko basir da yake sa idan mutum ya je bayan gida ya fitar da jini, ko basir da yake kumbura ciki, ko basir da yake sa mutum kasala da raunin mazakuta. Idan dai basir ne, to insha Allah a cikin wannan shiri za mu kawo muku wasu daga cikin fa'idodin wato wannan cuta ta basir. Basir yana daga cikin cututtuka da yake da yawa a cikin al'umma, kuma mutane kan yi fama da shi, wasu ba su san me ya kamata ba su yi domin magance wannan lalura. Akwai wasu itatuwa masu albarka wa'inda wa'innan itatuwan suna da matuƙar tasiri wajen magance lalura da ya shafi basir. Wato itatuwa ne da suna taimakawa idan mutum ya yi amfani da su, wato ya samu lafiya daga cuta ta basir. Daga ciki bari in kawo kaɗan daga ciki, sannan in zo in kawo ɗaya daga cikin magungunan shi wannan lalura na basir. Akwai wato ararraɓi, sassaƙen ararraɓi yana ɗaya daga cikin wato abun da idan mutum yana dafawa yana sha aƙalla sau biyu zuwa sau uku a rana, ƙaramin kofi, tabbas ko kuma a'a ya zuba garin a kunu ya sha, ko a fura ko a nono ko a yoghurt. Itaciyan ararraɓi tana da matuƙar tasiri akan abun da ya shafi basir, kuma tana maganin daji, wato bayan gari. Ice na biyu da ke maganin basir akwai tina, amma ita tina tana riƙe bayan gida, ka ga bayan gidan mutum ya ɗan yi tauri, amma tabbas ita ma tana daga cikin itatuwa da suke maganin basir, wanda musamman idan ana ɗan sha ɗan kaɗan, kuma in za a dafa a riƙa zaunawa a ciki ga basir da ya yi tsiro. Daga cikin itatuwan da suke maganin basir akwai aduwa, garin aduwa yana matuƙar maganin basir, kuma har wa yau yana maganin wato daji. Daga cikin itatuwan akwai icen da ake ce mai filisko, da Larabci ana ce mai sinamaki. Garin sinamaki, ganyen filisko ko sinamaki yana da matuƙan wato tasiri wajen magance basir. Kuma shi wannan basir ɗin ko da mai tsiro ne, ko da mai sa fitan jini ne, sai dai shi bambancin filisko da sauran wa'incan itatuwa ɗin, shi yakan sa ka yi bayan gida fiye da ɗaya, wato yakan ɗan sa wato mutum ya yi bayan gida fiye da yadda ya saba yi. So filisko in ana dafa shi a sa zuma ko ana sha a cikin kunu, shi kai ba ma basir ba, duk wani cuta da yake jikinka to zai fitar da shi. Duk wani lalura da yake jikinka idan kana shan filisko zai fita daga jikinka, zai wanke ma cututtuka kuma za ka fitar da shi. Akwai hantsi, shi ma hantsi yana maganin basir sosan gaske, musamman basir ɗin da ya yi tsiro, musamman basir ɗin da yake sa ciwon ciki da dai sauransu. So wani abu shi ne, idan mutum basir ɗin shi mai tsiro ne har yana hana shi zama, to shawara a nan ita ce, Kafin ya sha duk wani maganin basir, ya yi ƙoƙari ya sha filisko, ko filisko shi kaɗai, ko filisko ya haɗa da sinamaki, ya sha aƙalla ya sha sau 3 a sati. Idan ya yi haka, to wannan filisko ɗin zai sa shi ya yi gudawa, in ya yi gudawa, misali mafi yawancin gudawan da ake yi, ma'ana bayan gidan da ake yi in an sha filisko bai wuce sau 3 ne, wasu sau 4. Amma ga wa'inda kafin ka sha, ina ba da shawara ka tabbatar kai ba irin mutanen da in ka sha wannan abun yake cutarwa ko yake wahalarwa ba ne. Domin wasu in suka sha maganin da yake da alaƙa da gudawa, abun yakan yi muni har sai an je da su asibiti. So ka kasance ba irin wannan ba, in ka saba sha shi kenan. Shawaran da zan baka shi ne, in basir ya matsa ma ko yana hana ka zama ko ya fito har waje, to ka sha filisko, in ka sha a sati ka sha sau 3, ma'ana in ka sha yau ka tsallake gobe da jibi ka sha, ka tsallake kuma ka sha, har dai sau 3 a sati. To daga nan in ya so sai ka biyo da magungunan basir irin su wato wancan da na faɗa ararraɓi, irin abin da ya shafi ko tinani in za ka sha, ko tafashiya shi ma yana maganin basir kuma yana maganin wato wasu daga cikin cututtukan. Da izinin Allah in kai haka, kana yin haka, za ka rabu da basir kwata-kwata, ko da ko ya kama sai an ma operation ne. Abin da dai kawai kake buƙata ƙila ƙarin shawarwarin yadda za ka yi amfani da shi, amma tabbas muna da magungunan basir a gargajiyance, a itatuwa, a ilimummuka na magungunan gargajiya. Wani abu da zan ƙara shi ne kaman ɓangaren wa'inda suke wuraren da ba su da itatuwa, to ɓangaren magungunanmu na Islamic medicine irin su habbatus sauda, in dai mutum na sha yana magance basir. Habbatus sauda, garin kustul hind musamman aka haɗa shi da habbatus sauda, shi ma duk suna maganin cututtuka da suke da alaƙa da basir da sauran cututtukan ciki. So wannan shawara kenan da kuma kaɗan daga cikin itatuwa da ake amfani da su wajen magance basir. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina roƙon arzikinku da Allah ku yi sharing wannan bidiyo saboda akwai waɗanda suke fama da lalurori irin wannan. Mukan sha tambaya, malam maganin basir, malam maganin basir. Gaskiya ba za mu iya amsa tambayoyin mutane a WhatsApp ba. Don haka ne muke yin wa'innan bidiyo ma mutane bayanin fa'ida, kawai su je su nemi wannan abin da muka faɗa su yi amfani da shi domin samun ingantacciyar lafiya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya azurta mu da arzikinsa, ya kare mu daga sharrin kawukanmu da sharrin shaiɗan la'antacce da sharrin mai sharri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.